نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah, kamar yadda aka sanar, yau za mu gabatar da muhadara wadda muka yi mata take da nasihohi bayan zaɓe. Ganin an yi zaɓen shugaban ƙasa da majalisun dattawa da kuma majalisun tarayya. Sati na sama in Allah ya kai mu za a yi zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha. Shi musulmi ba abin da addininsa ya rage mishi sai dai in ya sa son zuciya a cikin al'amarinsa. Rayuwar musulmi gaba ɗaya tana bisa tsari. Allah ya tsara wa musulmi rayuwarsa. Addinin da aka zo da karatun shiga bayan gida, in an shiga bayan gida yaya za a yi a bayan gida? A ce babu karatun tsakar gida? A ce babu karatun kasuwa? A ce babu karatun ofis? Babu karatun abin da ya shafi kaɗa kuri'a ko kuma yadda za a kaɗa kuri'a? Dukkan rayuwar musulmi, dukkan rayuwar musulmi, addinin musulunci ya zo da tsarinsa a kai. Wajibi ne ka siffanta, ka kwatantu, ka tsayu daidai da addininka. Manufar zuwanka bayan ƙasa shine don ka yi addini. Duk abin da ba haka ba, to abin ya taso ne a matsayin ribar ƙafa ne. Manufar halittar aljanu da mutane shine don su bauta ba Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Nasiha ta ta farko zuwa gare mu baki ɗaya. An yi zaɓen shugaban ƙasa, an yi zaɓen 'yan majalisun dattawa, an yi zaɓen 'yan majalisun tarayya, an sanar da waɗanda suka yi nasara. Abin da ke kan al'umma shine addu'a da fatan alkhairi. Abin da kai za ka iya yi ka riga ka yi dama shine kaɗa kuri'a. Abin da ke kanka a matakin farko shine addu'a da roƙon Allah.
Allah ya sa waɗannan zaɓe da aka yi da waɗanda suka yi nasarar nan su zama alkhairi wa al'umma da ƙasa. Abinda kuka roƙi Allah, to Allah ya sa Allah ya amsa ne ya ba ku abin da yake zaɓinsa. Addu'a tana da tasiri na ban mamaki akan komai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce, kun ga addu'a tana amfani akan abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. Ma'ana, addu'a tana da ta'asiri akan abin da ya faru da ma abin da bai faru ba. Inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana da tasiri akan abin da ya faru. Annabi ya ce da ma abin da bai faru ba. In abu ya faru gashi nan a ƙasa, Annabi ya ce in kuka sa addu'a a kansa, addu'a za ta yi tasiri. Annabi ya ce abin da bai faru ba ma addu'a tana tasiri a kansa. Annabi sai ya ce fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku ku riƙe addu'a da kyau, in ji manzon Allah. Addu'a da fatan alkhairi. Ka yi addu'a wannan al'amari ya zama alkhairi gare ka da al'ummarka da addininka. Allah Ƙur'ani ya ce, kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce, kul, ka gaya ma al'ummarka, ma ya aba'u bikum rabbi, Ubangiji ba ruwansa da ku, ba zai shiga sha'aninku ba, laula du'a'ukum, in ba don ibadodinku da addu'o'inku ba. Addu'a makami ne da take da tasiri. Mu yi wa ƙasar addu'a, mu yi wa al'ummar addu'a. Allah ya sanya waɗannan zaɓuɓɓuka da muka yi, waɗannan shugabanni da aka ayyana, Allah ya sa su zama sababin fitanmu a duk cikin waɗannan tsanani da halin kakanikayi da muke ciki.
Amin ya Allah. Bi Allahu
Ku guji munanan addu'a.
Allahu Akbar.
Ƙasar kai ma a cikin ta kake. Ku guji munanan addu'a.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da hoton shugabanni, gwamnati mai albarka wacce za ta ɗore.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Annabi ya ce zaɓaɓɓu, nagartattu, masu albarkan shugabanninku su ne waɗanda kuke son su, suke son ku, kuke musu addu'a na alkhairi, suke muku addu'a na alkhairi.
Allah ya samu a cikin su.
Annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanni, nagartattun shugabanninku, Annabi ya ce su ne waɗanda kuke ƙaunarsu, suke ƙaunarku. Akwai wadda za ka ma addu'a na alkhairi in ba wadda kake ƙaunarsa ba? Su ma suna ƙaunarku. Yadda aka gudanar da zaɓen nan, doctor, na ce waɗannan shugabanni da ake zaɓa, idan da suna da cikakkiyar natsuwa da sanin ya kamata, wallahi idan duk hakkin shugaba da aka ce talaka ya bashi, talakawan Najeriya ba su basu ba, sai wannan layi da suka yi a rana suka kada musu kuri'a, ya kamata su riƙe mutanen nan amana.
Gaskiya ne malam.
A cikin kaso 100 na wadda suka zaɓe ka, kaso 90 ba su san ka ba, ba ka san su ba. Wadda ya kaɗa ma kuri'a, ka ce bayi son ka. Gobe idan ya saba ya ce bayi son ka, a ce tuntuni makiyinka ne. Wadda zai fita rana ya je ya kaɗa ma kuri'a, masoyinka ne ko makiyinka ne? Ya kamata ya cutu a mulkinka? Bai kamata ba. Wannan zaɓen akwai waɗanda sun kai ƙarfe 10 a station ɗinsu ba su watse ba. Wataƙil lokacin da su suke gindin akwatinsu suke so su kaɗa kuri'an, shi wadda za a kaɗa wan ya kaɗa nashi ya koma falonsa ya zauna. Yanzu ya kamata a mulkinsa waɗannan mutane su cutu? Waɗanda suka kaɗa muku kuri'un nan masoyanku ne. Rana suka fita, suka bar gidajensu, suka rufe shagunansu, suka bar gonakinsu, suka zo suka yi layi, suka kaɗa muku waɗannan kuri. Ku ƙaunace su, ku tuna abin da suka muku na alkhairi. To alamar shugabanni na gari, Annabi ce su ne waɗanda talakawansu suke son su, su ma suke son talakawansu, waɗanda talakawansu suke musu addu'a. Masu daga inda kaga an fara munanan addu'a, to gwamnati ta lalace. Abinda Annabi ya ce, wa shiraru a immatikum, miyagun shugabanninku, a sharararru cikin shugabanninku, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum, su ne waɗanda suke ƙinku, suka tsane ku, kuka tsane su, wa tal'anunakum wa yal'anunakum, kuna tsine musu, suna tsine muku. Annabi ce to alaman ba a dace da shugabanni ba, tafiya ba za ta yi kyau ba. Nasihata ta farko, kyautata addu'a wa ƙasar da al'umma. Kyautata addu'a ma shugabannin, Ubangiji ya yi riko da hannunsu, Allah ya shiga cikin al'amarinsu, Allah ya musu jagora, Allah ya datar da su da alkairan duniya da lahira, Allah ya sa su yi jagorancin da da su tsira, waɗanda suka jagoranta su ma su tsira. Nasihata ta biyu shine yadda da hukuncin Allah. Ku yarda da hukuncin da Allah ya yi. Ba zai yiwu abin da kake tsarawa kal da kal ai ya dace da abin da Allah yake tsarawa ba. Ba zai yiwu abin da kuke tsarawa ya dace kal da kal da abin da Allah ya tsara ba. To idan Allah ya tsara nashi, kuma kuka tsara naku, nashi ne zai tabbata ko naku? Na Allah. Dalilin da yasa aka wajabta mana imani da ƙaddara mai daɗi da maras daɗi. Ka yarda da hukuncin Allah. Ku yarda da hukuncin Allah. Allah alhakim ne. Akwai hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisi. In na karanta hadisin nakan samu natsuwa matuka akan duk abin da na yi felin a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai ƙarfin imani shine mafi alkhairi da soyuwa a gun Allah sama da mumini mai raunin imani. Ai daga cikin imani akwai adhaful iman. Al-mu'minul qawi, Annabi ya ce mu'mini mai ƙarfin imani, khairun wa ahabbu ila Allah, shine mafi alkhairi, shine mafi soyuwa a wajen Allah, minal mu'mini da'if, daga mumini mai rauni.
Annabi sai ce wa fi kullin khair. Annabi ya ce amma kowannensu yana ɗauke da alkhairi, tunda sun haɗu akan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Annabi ya ce ka yunkura, ka zabura, ka kwaɗaitu zuwa ga duk abin da zai amfanar da kai. Annabi ya ce kuma ka nemi taimakon Allah. Jama'a mun ji? Ihris ala ma yanfa'uka, ka tashi ka zabura kan duk abin da zai amfane ka. Ka tashi ka yi tsayuwan daka akan al'amarin imani, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan al'amarin sunna, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan gonarka, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan ibadarka, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan kasuwancinka. Ihris ala ma yanfa'uka. Annabi ya ce ka zabura, annabi ya ce ka tsaya daram akan duk abin da zai amfane ka. Sai ya ce wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Kun ga abubuwa biyu. Abu na farko riko da sababi, abu na biyu neman taimakon Allah. Kar ka tashi ka yi ta faɗi tashi, amma sababin kawai kake ganin shi ne nasara. Allah ya ce, annabi ya ce a'a, ka nemi taimakon Allah. Kar kuma ka ce to za ka riƙe addu'a kawai kuma ba za ka tashi ka yi riko da sababi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa mana abubuwa guda biyu. Ihris alama yanfa'uka, ka kwaɗaitu zuwa ga abun da zai amfani ka. Sai ce wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Sai ce wala ta'ajiz, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka raya. Duk abin da ka san amfani ne, alkhairi ne, kar ka yadda ka karaya, kar ka yi ƙasa a gwiwa. Jama'a muna ce? Annabi sai ce fa in fataka shay'un, amma wani abu na subce maka, kana felin, faqul, annabi ya ce take ka ce qaddara Allah, abin da Allah ya kaddara kenan, wa ma sha'a fa'ala, abin da Allah ya ga dama shi ya faru. Wa iyaka, annabi ya ce ka shedinka walau, kar ka koma kana cewa da kaza da kaza. Annabi ya ce duk abin da ka tinkara in alkhairi ne, ka zage ka yi da gaske kuma ka nemi taimakon Allah. Annabi ya ce kana ganin abun ya subce maka, annabi ya ce ka ce Allah haka ya kaddara, abin da Allah ya ga dama shi ya faru. Jama'a muna ji?
Amin.
Idan da dabara tana shiga cikin rayuwar mutane, kowa dabararsa za ta fidda shi, da waye yanzu yake tsaye a inda yake? Annabi ya ce ihris alama yanfa'uka, ka kwaɗaitu matuƙa zuwa ga abin da zai amfani ka, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka sa a gaba shine fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi riko da sababi, ka nemi taimakon Allah. Wannan shine abin da za ka iya. Ga abu ya tinkaro maka alkhairi ne, to ka zage ka yi da gaske kuma ka roƙi Allah ya shigo cikin abin ya taimake ka. Annabi ya ce fa in fataka shay'un, amma in kai felin abun ya subce maka ko wani abu daga ciki ya subce maka, faqul, annabi ya ce ka ce qaddarallahu, wa fi riwaya qadarullahi, wannan kaddara ce ta Allah. Wa ma sha'a fa'al, abin da Allah ya ga dama shi ya faru. Wa iyyaka an da kaza. Fa inna law taftahu amala shaytan, annabi ya ce shaytan law da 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 na yi kaza da an yi kaza, annabi ya ce yana buɗe ƙofar hanya. Jama'a mun fahimta? Ka zan mai yarda da hukuncin Allah. In ma baka yarda ba, za ka iya canza hukuncin Allah ne? Ba sai canza. Da ya zo yake magana akan haihuwa, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur.
ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء
Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha.
يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima.
يشاء عقيما.
Innahu alimun qadir.
إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin samai da ƙasai. Yahabu lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Allah shi yake halittan abin da ya ga dama. Waɗannan ya ga dama yayi su awaki, wannan yayi su tumaki, wannan yayi su raƙuma, waɗannan yayi su fari, waɗannan yayi su mutane, waɗannan yayi su aljanu. Allah ya ce yakhluqu ma yasha, abin da ya ga dama yake halitta. Yahabu liman yasha'u inathan, yana ba da ‘ya'ya mata ma wadda ya so. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza ma wadda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko ya haɗa wa mutum maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, yakan bar wadda ya ga dama ba haihuwa. Akwai wadda bamu gani a cikin wannan ba? Innahu alimun qadir, yana da ilimi, shine kuma mai ikon yin haka. Kai ka isa kai haka? Yarda da hukuncin Allah. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah. A cikin rukunin imaninka akwai yarda da kaddara. Sau da yawa Allah ya faɗa a Ƙur'ani, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا.
Allah gwani, Allah gwani.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce an farlanta jihadi akan ku, yaƙi. Allah ya ce amma ranku baya so. Sai ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ya ce ta yiwu ku ki wani abu fir ba ku so. Allah ya ce kuma alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, Allah ya ce kuma ta yiwu ku so abu iya son ku, wa huwa sharrun lakum. Allah ya ce kuma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ya ce ta yiwu ku ki abu fir ba ku so, ba ku so. Allah ya ce kuma alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, kuma ta yiwu ku so abu iya so, wa huwa sharrun lakum, wannan abun sharri ne gare ku. Allah sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ku ba ku da sani. Sau da yawa za ka ƙi abu, alkhairinka yana tattare da abu. Sau da yawa da ka so abu, abun ya zama sharri gare ka. Duk matar da ka ganta da mijinta a kotu tana so a raba aurensu, lokacin da suka fara nema ta san abin zai zama haka? Wataƙil a kansa sai da ta saba da manyanta, wataƙil a kanta sai da ya saba da manyansa. Ba ta san in an yi auren za su kare a kotu ba, bai san in an yi auren za su kare a kotu ba. Ko akwai wata kwamfuta da za a je a gano yadda za ku kare da matarka? Da yawa, da yawa abin da muke so, da yawa abin da muke so, da yawa abin da ba mu so, Allah kaɗai ya san me ke cikinsa. Allah kaɗai ya san me ke cikinsa. Shi yasa musulmi shi wayayye ne. Abubuwa biyun nan ake so. Abu na farko, duk abin da ka hango alkhairi ne ka yi da gaske. Na biyu, ka nemi taimakon Allah. Idan abun ya subce, to baka da sauran dabara.
Jama'a, mun fahimta? Dokta, wani zai nemi aure, a yi ta samun tangarɗa har abin ya watsi, sai ka samu Allah tausayinsa ya ji ya watsa abu, amma yana so. Domin dama a addu'ar istikara, abinda kake roƙon Allah, idan wannan abun alkhairi ne gare ka da rayuwarka, addininka, za a gama lafiya, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allah ka kaddara mun wannan abun ya faru. Allah ka sa mun ya zo mun da sauƙi. Allah ka sa mun albarka a ciki. Allah, wannan abun idan ba alkhairi ba ne gare ni da rayuwata da addini na, fasrifu anni wasrifni anhu. Allah ka juyar da shi gabarina, Allah ka juyar da ni gabarinsa, wannan al'amarin mu yi hannun riga da shi. Ba haka ka roki Allah ba? Sai ka samu abun bai yiwu ba ne. Wataƙila shi mijin mutumin kirki ne, zai azabtu a wajen zama da ita, tausayinsa Allah ya ji ya ƙiyarda. Ko ka samu ita mutumiyar kirki ce, mijin ba mutumin kirki ba ne, za ta azabtu a hannunsa, Allah sai ya karɓi addu'ansa, sai ya juyar da abu. Waɗannan kujeru da ka gani, har waɗanda suka rasa man sagir, akwai wadda za ka samu wallahi sonsa Allah ya yi ya hana shi. Sonsa Allah ya yi. Akwai waɗanda kuma ku ne Allah ya so ku ya hana su. Wallahi Allah. Duk wannan yana cikin nusus. Akwai wadda shi ne Allah yake so zai jagoranci waɗansu mutane ne da zai azabtu da jagorancinsu, zai cutu da jagorancin, saboda Allah na ƙaunarsa sai ya hana shi. Akwai wadda kuma an hana shin, ku ne za ku azabtu, sai ya hana shi. Kai kana da calculator da zaka gano wannan? Idan ya ga dama kuma sai ya haɗa ku da daidai da ku. Duk yana yi. Wannan akwai kissan wannan yaro, jama'a mun fahimta? Na kissan Khidir, Kadir ko? Daga cikin abubuwan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gani tattare da tafiyansu da Kadir shine suna tafiya sai suka gamu da wani yaro. Yaron bai wuce shekara mace irin 9n nan ko 10 ba. Kadir sai ya kashe shi. Annabi Musa sai ya ce mishi, a katalta nafsan zakiyatan bi kai da nafsin? Ya daka kashe rai ba tare da ta kashe wata rai ba? Ya za ka kashe rai babu gaira babu dalili? To dama Kidir ya yi togaciya ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam kar ya tambaye shi komai, duk abin da ya gani ya ja bakinsa ya yi shiru, zai samu lokacin da zai mishi bayani. To ƙarshe dai ya ci gaba da tambayoyi. Annabi Musa ya ce, to tafiyar mu ba za ta yi ba. Kidir ya ce tafiyar mu ba za ta yi ba, amma bari na gaya maka sirrin ababen da ka gani kake ta tambayan. Da ya zo bayani akan yaron da ya kashe, sai ce mishi, wa ammal gulamu.
أما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Fa'aradna.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Kadir ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa ammal gulamu, to shi wannan yaro da na kashe shi, fakana abawahu mu'minaini, babansa da mamansa muminai ne sulub, muminai ne na gaske. Fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yace sai muka ji tsoron kar ya zo ya ja iyayen saboda yadda suke sonsa suke ƙaunansa, ƙarshe soyayyar sun da suke mishi su biye mishi akan shishigi, wuce gona da iri cikin addinin Allah, har ya kai su zuwa ga kafirci.
Ya ce dalilin da ya sa na kashe shi kenan. Yanzu an taimaki iyayensa ko ba taimake su? Amma lokacin da aka kashe shi za su yi kuka ko ba za su yi ba? Za su yi kuka. Wa ammal gulamu, Allah ya ce wannan yaron, fakana abawahu mu'minaini, mahaifansa biyu, uwarsa da ubansa, muminai ne sosai. Fakashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoron idan ya girma a hannunsu zai ja su zuwa ga taka dokokin Allah, zai ja su zuwa ga kafirce ma Allah. To sai muka kashe shi. Fa'aradana an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Muna fatar Ubangiji zai maye musu da wani yaro mafi alkhairi a kansa, mafi tsarki da tausayin iyaye. Ina ce magana ya wuce. Yanzu iyayen kashe yaron taimakon su aka yi ko cutar da su aka yi? Taimakon su aka yi. Wani yaron zai fita sai a ce maka mota ta buge shi, shikenan. Allah kaɗai ya san me a ciki, banda Allah ba wanda ya sani. Jama'a muna fahimta? To ya zama shi musulmi yana da yadda da sallamawa hukuncin Allah. Nasihata ta uku shine kar mu manta da 'yan uwantaka na addini. Kar ku yadda maganan siyasa ta shiga tsakaninku. Da yawa mun gani, Malam Muhammad Bello, aboki da aboki sun daina magana akan siyasa. In wannan zai yi rubutu a Facebook, to zai yi habaici ne ma wani. In wannan zai yi magana, zai yi habaici ne ma wani. Wannan zai fito ya yi zagin kasuwa da waɗansu abokansa yake. Mu ji tsoron Allah. Kar ka yadda ka ɗora ma kanka, ka lazimta ma kanka, kar ka yadda, kar ka yadda wannan siyasan ta yanke alaka da wani ɗan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, al-muslimu al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shi musulmi, musulmi in ji Annabi, shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Ba zai zage su ba, ba zai yi gibar su ba, ba zai yi annamimanci gare su ba, ba zai musu yarfel ba, ba zai kirkiri magana ya jefe su da shi ba, ba zai musu sharri ba, hannunsa ba zai kai zuwa ga cutar da su ba. Annabi ya ce in an ce musulmi fa wannan ake nufi. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku yi imani ba har sai kun kaunaci junanku. Annabi sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shin bana nuna muku wani abun da in kun riƙe za ku kaunaci junanku ba? Sabai suka ce ka nuna mana. Ya ce afshu salam bainakum, ku yada sallama tsakaninku, ku yada dukkan dangin aminci tsakaninku. Bai takaita akan sallama na assalamu alaikum kawai ba. Mutum ya zo ya same ku a matsayinsa na ɗan uwanku musulmi, ya muku sallama kun amsa, ya ba ku hannu kun gaisa, ya wuce, kun hau zaginsa, kun amintar da shi? Ya kuɓuta daga sharrin harcen ku? Annabi ya ce to musulmi shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Karka yadda ka shiga mutuncin wani musulmi. Mun ga abubuwan da suka faru, doctor. Ta kai ma aboki da aboki ne, wannan ya san sirrin wannan, sirri fa, sirri fa, amma ya fitar ya yada saboda sun saba dan takara ko sun saba jam'iyya. Sirrin dan uwansa.
Sai fito social media ce wani ma mai abu kaza.
Inna lillahi.
Gaskiya ne ma. Muna gani.
Siyasa bata maka rana ba. In dai za ka iya tona asirin wani musulmi saboda kun saba ɗan takara ko kun saba jam'iyya, kai siyasa bata maka rana ba. Wani abu ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yaƙin Badar. Kafirai sun fita da yawa, kusan mutum 1000. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wuce 300 da wani abu ba. A haka aka yi yaƙi. Makamansu ba yawa, abin hannunsu, makamansu ba yawa, abin hawansu ba yawa. Ƙarshe a haka aka yi yaƙi. Allah ya ba da nasara, suka murkushe abokan gaban Allah. Aka zo wajen raba ganima. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai aka samu saɓani har sashi ya faɗi wata magana maras daɗi wa sashi. To ƙarshe sai suka ce, to maganan nan mu tafi kawai mu je mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ɗunguma suka samu Annabi. Dalilin saukan farkon Suratul Anfal kenan. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Al Anfal bi ma'ana al ganaim. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya akan ganimomi, yaya za a raba ganima. To an riga an samu wancan saɓani. Allah sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, ai al hukmu fiha lillahi war rasul. Allah ya ce hukuncin ganima yaya za a raba, mawa za a ba wa abu kaza, mawa za a ba abu kaza, hukunci ne na Allah da manzonsa. Allah sai ce to ku ajiye maganan ganima gaba ɗaya. Allah sai ce masa habbai fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara alakar ku, ku ɗinke barakar da take tsakaninku, wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a in dai ko mu'mini ne. Jama'a mun ji su sabanin da suka yi akan yaƙi ne don daga kalmar Allah da suka zo suka yi tambaya. Allah ya ce kuma ai ba wata maganan yaya za a raba ganima. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ɗinke barakar da take tsakaninku, ku kyautata alaƙar, ku kyautata alaƙar da take tsakaninku. Wannan aya za ta yi aiki akan waɗanda suka samu saɓani akan siyasa ko ba za ta yi ba? Wani haka suke doctor, abokai ne, tare suke yawo, tare suke cin abinci a gari. In ka ga wannan ka ga wannan, akan sun saba 'yan takara, yanzu alaƙar ta yanke, alaƙar ta yanke. Fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara alaƙar ku, wa atiullaha wa rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'a, in kuntum mu'minin, idan ku mu'mine ne. Karka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda ka cutar da wani musulmi akan wani abu na rayuwar duniya. Iya 'yan wa'annan kwanakin akwai wadda 'yan siyasa za su nemi sirrin abokinsa, shi zai gaya musu ya ba su komai, saboda wannan ɗin sun saba su yi wani abu da za su tozarta shi. Daga amininsa wadda ya san sirrinsa za a samu. Me yasa? Wai duka fa sun saba da 'yan takara ko kuma jam'iyya. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Nasihata ta huɗu, akwai zaɓuɓɓuka da suka rage a gaba gare mu na gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Muna ganin yadda ƙura yake tashi a waɗansu jihohi tun kan ma a yi zaɓe. Ku ji tsoron Allah. Ku shugabanni 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Kar a kan wata bukatarka ta duniya ka cutar da ɗan uwanka. Kana da 'ya'ya, yaran da kake tare da su 'ya'yan jama'a ne. Wani ɗan siyasa ne zai yadda mu yi addu'a 'ya'yansa su zama kamar yaran da suke bin sa yawon kamfen? Akwai wadda zai yadda? Wani ɗan siyasa ne kowaye zai yarda a yi mishi addu'a 'ya'yansa su zama irin waɗannan matasa da suke bin sa kamfen? Waye zai yadda? Babu. Yaro yana binka shekaransa 18 da gora a hannunsa tun safe har yamma. Baka da tausayi ne? Yaron nan baka tunanin ubansa yana so ya amfane shi? Kai da ka yadda ɗanka ko 'ya'yanka su riƙe gora suna binka? Ku za ku yadda 'ya'yanku su riƙe wannan kokaran suna binku a baya? Wane ne 'ya'yansa suke riƙe da kokara a bayansa a cikin 'yan takarar? Ku ji tsoron Allah. Kar waɗannan zaɓuɓɓuka ku zo ku haddasa ma al'umma fitin. Duk daren daɗewa akwai hisabi. Duk daren daɗewa akwai hisabi. Mafi tsananin hisabi ranar alkiyama, Annabi ya ce akan jini. Za a fara hisabi akan sallah, ba binciken ayyuka ba. Idan an zo ɓangaren rigingimu, kisasi shine wannan an cutar da shi a biya shi, wannan an zalunce shi a nema mishi hakkinsa. Annabi ya ce abin da za a fara kisasi a kai, maganan zub da jini. Maganan zub da jini. Maganan zub da jini. Maganan zub da jini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Hadisin Muslim. Annabi ya ce gushewar duniya, a ce ba duniya, a ƙone duniyar ba ita gaba ɗayanta, Annabi ya ce ya fi sauƙi a gun Allah akan a kashe musulmi ɗaya. Duniya gaba ɗaya a gusar da ita, ina in za a gusar da ita har da demokaradiyya. Annabi ya ce to duniya ta gushe, la zawalu duniya ahwanu alallahi, gushewar duniya ta halaka ba ita ba ita ya fi sauƙin ta'addanci a gun Allah min katli rajulin muslimin, akan a kashe musulmi guda. Karka yadda ka zama sababin kashe wani ko zub da jinin wani ko lalata dukiyar wani ko kuma cin mutuncin wani. Idan an yi zaɓe baka yi nasara ba, kuma kana jin an maka maguɗi ko an zalunce ka, to ka bi hanyoyin shari'a ka nemi hakkinka. Amma kar ka yi amfani da 'ya'yan jama'a ka zub da jinin jama'a. Kar ka tunzura 'ya'yan mutane su je su lalata dukiyar mutane, su je su ci mutuncin mutane, ko kuma su je su zub da jinin mutane. Ka bi hanyar da ta dace ka nemi hakkinka. Jama'a, haka ne ko ba haka? Haka ne. Idan baka yarda da abin da aka yi ba, to ka bi hanyoyin da shari'a ta tsara na neman hakkinka.
Amma karka tunzura matasa, karka tunzura jama'a su farwa dukiyar jama'a ko rayukan jama'a ko a samar da rashin zaman lafiya, ka ci amanar al'ummarka. Karka yadda jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi haramun ne akan kowane musulmi. Karka yadda kai kuma, karka yadda kai kuma a yi amfani da kai wajen farma wani. Ba za ka je ka sari wani ko ka kashe wani ko ka lalata dukiyar wani, Allah ya tsaye da kai ka ce mishi wani ne ya sa ka, shi Allah ya sake ka ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka kashe wani ko ka zub da jinin wani ko ka lalata dukiyar wani ko ka ci mutuncin wani, kuma Allah ya tsaye da kai ka ce ai wani ne ya sa ka, Allah ya ce ma wuce ka tafi. A'a, da kai da shi duka Allah zai hukunta. Don Allah jama'a, kar ku yadda wani ya tunzura ku, ku tada rigima cikin al'umma. Kar ku yadda. Ka zama wayayye, ka zama wayayye, ka zama ka san me rayuwa take ciki, ka zama wayayye a addininka. Ɗakin Ka'aba da Allah ya ce mathabatan linnas, Annabi ya ce darajarta da huruminta bai kai daraja da hurumin musulmi ba. Yana daga cikin abin da ke ƙara mu kiyaye mutuncin mutane. Hajarul Aswad, Hajarul Aswad, Annabi ya ce dutsen daga gidan aljanna aka ɗauko shi. Don Allah, dutsen da aka ce daga aljanna aka ɗauko shi, kuma da gaske aljannan, aljannan da muke so mu shiga, don Allah ba ka so ka ɗan taɓa jikinsa ba? Daga aljanna, ba daga Amerika ba, daga aljanna. Annabi ya ce la ya'tiyanna hadhal hajru yawmal qiyama, wannan dutsen zai zo ranar alkiyama, walahu ainani yubsiru bihima, da idan duna biyu yana kallo, wa lisanun yantiqu bihi, da harshe yana magana, yashhad ala man istalamahu bi haqqin, zai ba da shaida akan duk wanda ya shafe shi ranar alkiyama da gaskiya. Duk wanda ya shafa shi da niyyar ibada yadda shari'a ta ce, tsakaninsa da Allah, ba don alfahari ba, to wannan dutsen Hajarul Aswad zai ba da shaida a gaban Allah, wane ya yi umra ko aikin haji, Allah kuma ya shafe ni ko ya sumbace ni ko ya nuna ni. Don Allah, akwai bukatar ka taba ko ba bukatar? Sai aka ce in za ka je ka taka wani musulmi, to haramun ne. Kar ka cutar da wani. Ka duba kimar dutsen, daga aljanna ya zo. Doktor, ka kalli abu, ka duba kimar dutsen, daga aljanna. Sannan zai ba da shaida akan duk wadda ya sumbace shi ko ya shafa shi ko ya yi ishara ya nuna shi. Amma aka ce in sai ka je ka taka mutane, ka cutar da wani mutum kafin ka taba, aka ce ka wuce ka tafi abunka. Don Allah, mutum na da kima ko bai da kima? Ya za ka je ka ɗaga adda ka sare shi? Ya za ka ɗaga adda ka sare shi? To muna kira ga al'ummarmu, kowace jiha, kowace jiha, matasa, don Allah kar ku bar wani ya yi amfani da ku a zubar da jinin wani ko a lalata dukiyar wani ko a ci mutuncin wani. Ku sani ku bayin Allah ne, akwai ran da za ku tsaya a gaban Allah. Duk wanda ya ji an zalunce shi bai gamsu ba, ya bi hakkinsa ta hanyar da ta dace. Amma kar ku yadda wani ya tunzura ku, ku je ku yi ƙone-ƙone ko ku yi sare-sare ko kuma ku zub da jinin wani ko ku ci mutuncin wani.
Mu kiyaye jinanin 'yan uwanmu, mu kiyaye mutuncin 'yan uwanmu, mu kiyaye dukiyar junanmu. Abu na ƙarshe, ina nasiha wa kaina da ku da mu ji tsoron Allah. Kullum ka dinga kwana da tashi cikin tuni tuntuntuni game da manufar da ta sa Allah ya kawo ka duniya, gudun kar ka ɓata lokacinka. Akwai manufar da ta sa Allah ya halicce ka, shine don ka bauta ma Allah, shine don ka yi addini. Abu ɗaya tilo da musulmi zai samu izza da shi shine addininsa. Kar ka yi wasa da addini. Haka Sayyidina Umar yake cewa kunna adilla fa azzana Allah bil islam fa idza tagayna al izza bi ghairi al islam adallana Allah. Yace da muna rayuwa na kaskanci, Allah ya zo ya ɗaukake mu, ya ɗaukaki darajar mu da musulunci. Yace matuƙar muka ce za mu nemi wata ɗaukaka ba da musulunci ba, kaskantar da mu Allah zai yi. Saboda haka addini shine lamba ɗaya a rayuwarka. Addini shine lamba ɗaya. In an ce addini ya hana ka bari, ka bari. Duk mai zaginka da ƙauyanci ya zage ka, akwai ranar aware. Akwai ranar aware. Duk wanda zai jefe ka da ƙauyanci, rashin wayewa, baka san ci gaba baka ci. In addini ya ce ka yi, ka yi. In addini ya ce ka bari, ka bari. Kar ka yi wasa da addini, kar ka yi wasa da addininka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka zo ka yi addini, ka bauta mishi. Duk abin da rayuwa za ta zo da shi, to ya biyo bayan addini. Ka kiyaye wannan. Addini shine lamba ɗaya. Addini ne dole shi sai ka yi, dole sai ka yi. In ba ka yi addini ba, duk abin da ka yi kana cikin fitina. Wannan Ashabul Kahfi, lokacin da suka gudu da imaninsu, suka je suka ɓuya, suka shiga cikin kogo, shekara 309 suka yi a ciki. Bayan sun tashi, suka gagara ƙididdige zaman da suka yi abu. Allah ya sanar da su. Ƙarshe sai suka ɗauki tsohon kuɗinsu, shekara 300 kan ai ya zama tsoho. Da suka tashi sai suka ɗauki wannan kuɗin da suka yi guzirinsa, suka zo da shi wannan kogon, sai suka ba ɗaya daga cikinsu, suka ce ya shiga gari ya nemo musu abinci, amma ya yi taka tsantsan saboda kar a gane shi. Shi
إنهم إن يظهروا يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
To sai suka ce mishi ya yi taka tsantsan saboda kar a gan shi a gane shi. Su ba su san tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen waɗancan ɗin ba ne. To shekara 300 kan ai an yi generation da yawa, ba san ma kuɗin ba. Da ya zo tafiya suka ce mishi innahum in yasharu alaikum, idan har suka tsinkayi ga inda kuke, yarjumukum, yarjumukum ay yaqtulukum, za su kashe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko su dawo da ku kan tsarin su da addinin su. Sai Allah ya ce walan tuflihu idan abadan, har abada ba za ku rabota ba. In dai mutum ya mutu ba akan addini ba, wallahi har abada wallahi ba zai rabota. Shi yasa abin farin ciki ne a cewa na ya mutu akan musulunci. In ba akan musulunci ka mutu ba, Allah ya ce har abada wallahi ba rahama.
To kai maintaining imaninka, kai maintaining addininka. Kar ka yadda wani abu ya tunzura ka, ya ɗaga ma hankali, kai watsi da addini. Baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Kana jin duk wanda suka kada kuri'an nan da su za a rantsar da shugabanni? Wani ya kada mai 'ya'yansa ne, wani ya kada mai 'ya'yansa ne. Allah ya muku albarka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka, ya sanya waɗannan zaɓuɓɓuka su zama rahama da jin ƙai gare mu. Allah ya sanya arziki mai yawa mai albarka a cikin ƙasarmu. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Kamar yadda aka ambata, sai kuma bayan zaɓuɓɓuka insha Allah za mu zo mu ci gaba da karatuttukanmu. So insha Allah Laraban da za ta biyo bayan zaɓe na gwamnoni, to insha Allah za mu zo mu ci gaba da gabatar da darussa da suka shafi kuma azumi na watan Ramadan. Allah ya sa mu ga waɗannan zaɓuɓɓuka lafiya, Allah ya sa kuma su zama alkhairi gare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.